Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne kamar kullum naku Hamza Salis. Bidiyon mu ne yau bidiyo ne da na tabbata da zai burge mutane da yawa, domin bidiyo ne da ya shafi ɓangaren ɗalibai waɗanda suke karatu, musamman makaratun addini da ma wanda suka ɗan yi karatun suka bari. Na tabbata da wannan bidiyon zai taimaka musu sosai da sosai. Application na farko zai taimaka maka sosai da sosai. Misali, idan kana so ka ba mutum dalili da ayar Alkur'ani, kuma ka san ayar amma ka manta ta, kana iya ɗauko farkonta ko kuma kana iya ɗauko ƙarshenta amma baka iya tuna farkonta, to za ka iya amfani da wannan application ɗin domin ka rubuta iya inda kake tunawa. Shi kuma wannan application ɗin zai ɗauko maka ayar, ya nuna maka duk surar da take, domin hakan yana taimakawa mutane. Wani lokacin kana so ka faɗi aya amma sai ga ta kwanta maka, ka kasa tunano ta. Application na biyu shi kuma application ne na kan hadisi. Shi ma irin haka yake. Misali, ka san hadisi, kana so ka nemo shi, baka san yadda zaka nemo shi ba, ko kuma misali kana neman sa ka tuna wani abu baka iya tuna wani abu, zaka yi amfani da wannan application din domin ya faɗa maka cikakken hadisin, sannan ya faɗa maka ingancin hadisin da kuma inda zaka iya samowa ka samu hadisin. Kuma waɗannan application din guda biyu suna da abubuwa da yawa wanda na tabbata idan kalli wannan bidiyon zaka same su, domin zaka yi amfani da su, domin na tabbata da zaka ji daɗin amfani da su, domin waɗannan application ne wanda za su taimaka maka gurin rayuwarka ta yau da gobe, domin kana kula da abin da ya shafi ɓangaren addininka. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda za ku ɗauko waɗannan application ɗin guda biyu da yadda za ku yi amfani da su cikin sauƙi. Sannan kada ku manta, yan uwa, ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan in baka following ɗin mu ba ko subscribe ɗin uwa, ka taimaka kai, sannan ka share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Da haka yanzu mu je mu fara da
Dan uwa, yadda zaka ɗauko wannan application ɗin guda biyu hanya ce mai sauƙi. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, zaka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo, za ga link ɗin a ce ma wannan shine na farko, wannan shine na biyu. Idan ba gan shi a nan ba, kai tsaye zaka zo wurin comment. Bayan ka zo gurin comment, kawai sai ka zo ka danna link ɗin kamar haka. Bayan ka danna, zai kawo maka wannan shafin. To wannan shafin ana bayanin wannan application din ne da yaren Hausa. Kai tsaye kawai sai ka zo ka danna kalmar da aka rubuta danna nan. Kana dannawa zai fara maka application din cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Application na farko haka za ka mai, na biyu shi ma haka za ka mai. Sannan kar ka manta, dan uwa, ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa. Bayan ka gama ɗauko waɗannan application ɗin, zai zo maka na farko kamar haka akan wayarka. Kamar yadda kuke kallo, zai kawo maka guri masu sauƙi. Kai tsaye zaka zo kai duk abin da kake so. Bi ma'ana kawai zai ce maka ka ba wannan application ɗin dama. Kai tsaye kawai zaka ba shi dama, shikenan zai fara amfani a wayarka, zai buɗe maka kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu ya fara mana da suratul Baqara. Za mu iya dawowa suratul Fatiha. Kamar yadda kuke kallo, kai tsaye zaka iya zuwa nan gurin ka danna nan. To wannan translation ne haka, ko kuma na ce ba translation ba, misali haka tafsir haka. Kamar yadda kuke kallo, zaka zo karanta ka domin ka fahimta. Kuma zaka iya sa sauti, gashi nan na Husari, zaka ji misali ka ji karatun yadda yake. To in na kunna nan za ku ji akwai copyright, da haka ba zan kunna ba. Sai abu mai matuƙar muhimmanci wanda na mana bayani a kansa shine, misali idan kana so ka yi searching ɗin wata aya, kana iya tuna farkonta ko ƙarshenta amma ba ka iya kawo ta duka, to za ka iya amfani da wannan application ɗin domin ya kawo maka ayar a inda take da kuma ka ƙarshenta da surarta da lamba ta nawa ce. Kai tsaye misali yanzu na zo na zaɓo wata kalma, ko kuma na ce yanzu na zaɓo wata aya na rubuta nan. Kai tsaye sai na zo na sa misali haka, huwa alladhi yusawwirukum, gashi nan huwa alladhi yusawwirukum, gashi nan. Kai tsaye kawai sai na zo na zaɓi wannan. Kamar yadda kuke kallo, ga ta nan ayar, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Da haka zaka iya nemo duk ayar da kake so. Misali yanzu na zo na rubuta Allahu nuru samawati wal ard. Misali na zo na rubuta haka kamar yadda kuke kallo. Kun ga kamar haka, gashi ne yanzu ya kawo min aya, ya ce ga ta nur, aya ta kaza. Kai tsaye komai a nan zai faɗa maka, har rakamin shafin misali a inda wannan aya take. Da haka na tabbata da wannan application din zai taimaka maka gurin gano ayoyi na Alkur'ani domin kana yin dalili da su. Sai application na biyu shine wannan, kamar yadda kuke kallon sa, shi ma na ajiye muku link ɗinsa, sai ku je ku ɗauko sa. Yanzu misali kana so ka ɗauko wani hadisi, ko kuma kana da wani hadisi kana iya tuna farkon sa ba ka iya tuno ƙarshen sa, zaka iya zuwa nan ka zo ka rubuta shi a nan domin su kawo maka shi. Yanzu kamar yadda kuke kallo, wannan application ne mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye zaka zo ka zaɓi duk wani hadisi da kake so, zai faɗa maka hadisin da kuma ingancin hadisin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kai tsaye misali yanzu nan sai na zo na yi searching a nan haka, sai na zo na zaɓi abin da nake so na rubuta nan haka, man Ra'a minkum, misali na zaɓa hadisi haka mai sauƙi, man ra'a minkum munkaran. Gashi nan haka, man ra'a minkum munkaran, kai tsaye sai na zo na sacin. Ko kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu ba na farko, gashi nan ya rubuta Abu Sa'id al-Rawi, Abu Sa'id al-Khudri, gashi nan al-Muhaddas Albani, gashi nan haka dai, gashi nan safa, gashi nan duk inda misali aka rawaito wannan hadisin ko kuma inda aka rubuta wannan hadisin din, duk zai kawo maka. Gashi nan mara minkum munkara falyughayyiru bi yadihi, fa lam yastati fa bi lisani, fa lam yastati fa bi qalbi. Gashi nan yanzu haka, gashi nan duk nan yana faɗa mana inda aka rubuta wannan hadisin ko kuma da ingancin wannan hadisin. Nan haka ma gashi nan shi ma anan, gashi nan Abu Sa'id al-Khudri, nan hadisi Ibn Taymiyyah, gashi nan Majmu' al-Fatwa, ga raqamun safha da kilal sharh, gashi nan duka nan zaka zo gani, zaka iya zuwa kai copy, kai sharing, zaka iya duk abin da kake so. Da haka ba wannan iya hadisin ba, duk wani hadisi da kake so zaka iya zuwa ka zo kai bincike a kansa. Yanzu misali haka ga su Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, zaka misali mutum ya ce wannan hadisin a Sahihul Bukhari yake ko kuma a Sahihul Muslim, kai da zaka iya zuwa nan kai sacin din wannan hadisin domin ka nemo shi idan akwai shi ko babu shi. Wannan application din zai faɗa maka.
Ok uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Don wannan nake ce mana wassalamu alaikum.